أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا محمد صلوات ربي وسلامه عليه. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ‘Yan uwa musulmi, ina muku gaisuwa ta addinin musulunci da cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah maɗaukakin sarki, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, da iyalan gidansa da sahabbansa baki ɗaya. Muna ƙara jaddada godiyanmu ga Allah wanda ya nuna muna wannan safiya ta Asabar 24 ga watan Jumada al'ula, wata na biyar, hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina yau shekara 1447, wanda ya daidai da 15 ga watan 11 miladiya shekara ta 2025. Ci gaba da karatunmu na wannan littafi mai albarka na Al'adabul Mufrad na al-Imam al-Hafiz al-Hujja Amirul Mu'minin fil Hadis Abu Abdullah Muhammad bin Ismail al-Bukhari, wanda muke kawo muku a wannan masallaci na unguwar Lifekan da take Abuja. Kamar da kuka sani, wannan littafi mai yana magana game da ladubba na musulunci daban-daban, wanda littafi ne da shi Imam Bukhari ya keɓance game da ladubban musulunci. A karatunmu da ya gabata mun tsaya babi na 138, wanda yake magana akan kyakkyawan hali, musamman ga mutane waɗanda a can da ba musulmi ba ne, yanzu kuma suka dawo suka shiga musulunci kuma suka nemi fiƙihu da ilimi na addini. Yau za mu tashi babi na 139, hadisi mai lamba 296. Wannan babi shine babul bukhul. Babu al-bukhul. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفثه ونفخه. بسم الله الرحمن الرحيم. Mala ya ce babul bukhli. حدثنا عبد الله بن أبي الأسود قال حدثنا حميد بن الأسود عن الحجاج الصواف قال حدثني أبو الزبير قال حدثنا جابر قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من سيدكم يا بني سلمة؟ قلنا: جد بن قيس، على أنا نبخله. قال: وأي داء أدوى من البخل؟ بل سيدكم عمرو بن الجموح، وكان عمرو على أصنامهم في الجاهلية، وكان يولم عن رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا تزوج. Wannan hadisi wanda Imam al-Bukhari ya buɗe wannan babi da shi, kamar da nin faɗa, hadisi ne mai lamba ta 296 a wannan littafin. Kuma Al-Hafiz Ibn Hajar ya kawo shi a cikin Fathul Bari a mujalladi na 5, shafi na 178, sharhin Sahihul Bukhari, wannan hadisi na Amr ibn al-Jamuh. Sannan kuma har wa yau wannan hadisi shi Al-Hafiz Ibn Hajar ya kawo shi a cikin littafin shi Al-Isaba fi Tamyiz as-Sahaba, a tarihin Amr ibn al-Jamuh din. Kun gane ko? Shi wannan babban sahabin Amr ibn al-Jamuh. Imam al-Bukhari ya kawo shi a cikin wannan Adabul Mufrad kamar da kuka gani. Abu Nu'aym ya kawo shi a cikin Al-Ma'rifa bi ma'rifati sahaba. Kai kan Imam al-Albani shi ma ya kawo shi a cikin Sahih Adabul Mufrad, littafin da keɓance na hadisai ingantattu na al-Adabul Mufrad ɗin nan. Kamar da kuka san ya akwai Sahih Adabul Mufrad, akwai Da'if Adabul Mufrad, wanda keɓance kowane ya mai littafi a abin nan mai zaman kanshi. To kai ka hadisi ne ingantacce shi wannan hadisi na abin nan wannan wanda malam ya kawo, hadisi ne ingantacce. Me yake cewa? Imam al-Bukhari yake cewa Abdullahi ibn Abi al-Aswad ya ba mu labari. Shi kuma Abdullahi ibn Abi al-Aswad yake cewa Humayd ibn al-Aswad ya ba mu labari. Shi kuma Humayd ya ce daga Hajjaj as-Sawaf. Eh? Okay, babul bukhl. Babi wanda yake magana akan ruwa, tashi zaune. Wanda yake magana akan ruwa. Za mu ga ashe ruwa babbar aibi ne a musulunci, ba a son ruwa, jama'a. Ruwa aibi ne. Yana cikin siffofi waɗanda Allah ya abin nan, siffofi masu kyau shine baiwa da kyauta, wanda mutanen jahiliya kafin zuwa Annabi sallallahu alaihi wasallam su sun fito da wannan. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam yawa abin control. Kana da baiwa, to kada ya zama israfi, kada ya zama alfahari. Mun gane ko? Da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya samu wasu siffofi, ya sami Larabawan da wasu siffofi masu kyau, sai aka tafi a kansu. Wasu kuma suna da kyau amma an wuce gona da iri, sai gyara su. Wasu kuma suna da muni, sai aka haramta su. Kun gani? To babi akan ruwa. To kamar da muka ce, Abdullahi ibn Abil Aswad shine Imam Bukhari ya rawaito wannan hadisi gare shi. Shi kuma Abdullahi ibn Abil Aswad ya ce daga Humayd ibn al-Aswad. Kun gane ko? Daga Humayd ibn al-Aswad, kuma siƙa ne kamar da Abu Hatim ya kawo. Kun gane ko? Ehem. Shi kuma daga Hajjaj Sawaf. Hajjaj Sawaf ɗin nan shine Ibn Abi Usman, ko shi siƙa ne. Ya mutu shekara ta 173 bayan hijira. To shi kuma Hajjaju al-Asawaf ya ce Abu Zubair ya ba mu labari. Shi kuma Abu Zubair ya ce Jabir ya ba mu labari daga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Daga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam a hannunka. Eh, na'am. Yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ce yake tambayar su, man sayyidukum ya Bani Salima, ya ku kabilar Bani Salima, ni kan waye shugabanku? Kun gane? Annabi sallallahu alaihi wasallam yana ba shugabanci muhimmanci ƙwaran gaske. Aka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam bai taɓa sa mutane suka kai uku ba sai ya shugabantar da wani tsakaninsu. Amma 'yan mutum biyu ne, to wannan kun ga yanayi da ɗabi'a ta mutum ita za ta shugabantar da shi. To Annabi ya tambaye su waye shugabansu, ƙulna sai muka ce, mun gane ko, sai muka ce Jaddu ibn Qais, Jaddu ɗan Qais. Da cewa Imam Ibn Abdul Barr ya kawo shi akan aljaddu, muna ji ko, da alif da lam, ba Jaddu ibn Qais ba. To dukkan su ko da alif da lam ko ba da alif da lam ba, dukkan su ma'arifa ne, suna ne, zanannen suna. Mun gane ko jama'a ko? To nan wannan, sorry, ba Ibn Abdul Barr ba, Al-Hafiz Ibn Hajar ya kawo shi da Aljaddu bin Qais. To suka ce Jaddu bin Qais, sai dai ala anna nubakhiluhu. Annabi sallallahu alaihi wasallam da cewa shine shugaban mu, amma dai gaskiya maruwaci ne, kowane mu ya ɗauke shi maruwaci. Qala, sai Annabi ya ce wa ayi da'in adwaku min al-bukhl, wani irin ciwo ya kai cutar ruwa? Don haka bal sayyidukum Amrun bil Jamuh, shugaban ku dai Amrun bil Jamuh shine shugaba. Kun gane ko jama'a ko? Shine shugaban ku. Wa kana Amru, shi wannan Amrun bil Jamuh ya kasance tun lokacin ala asnamihim fil jahiliya, a lokacin jahiliya, lokacin da ba musulunci, shike wa abin nan gumakansu hidima.
Kun ga ko mai ɗauka hidima ta al'umma, tunda hidimar gumaka hidima ce ta al'umma, sai wanda ya zama ba marowaci ba. Wa kana yulimu, sannan tun lokacin jahiliya shi ke yin ma yulimu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idza tazawwaja, in annabi ya aure shi ke ɗauka nauyin wa annabi walima. Kun ga ko ba ƙarami ba ne. Wannan hadisi akwai darussa bayan apart from maudu'i na wannan da malam ya kawo, dalilin da mahallu shahid da yasa ya kawo shi wannan. Na farko, kamar da muka ambata, ya nuna mana muhimmancin shugaba. Kun gane ko? Za a san shugabanku domin shugaba shi ke saita abu. Shi kuma shugaba ɗin nan, in dai har za a ci nasara, to ya kamata ya zama duka wasu siffofi na shugabanci yana tattare da su. To sannan har wa yau mun ga ashe shugabanni idan ga wani wanda yake sama gare shi akwai koke akan wani, ba matsala a faɗa. Saboda maslaha ce ta al'umma, ba giba ba ce. Duk abin da ya zama maslaha amma, to dan ka faɗi wani abu ba a cewa giba ne. Kamar da idan misali wajen aure aka zo aka tambaye ka akan wani mutum a cewa ana neman halin shi, shin mutumin kirki ne ko mi, ba giba bace ka faɗi abin da ka sani akan shi. Sai gaskiya kaji kaji ɗaya, biyu, uku, babu giba ciki. Saboda akwai buƙata. Amana ce aka baka, in baka faɗa ba aka ce aka bashi ƴan mutane ya zo ya abin nan nata, to ka gani kana da sakamako a ciki. Man yashfa shafa'atan hasana falahu nasibun minha wa man yashfa shafa'atan sayyi'a falahu kiflun minha. Kun ga a can da ya faɗi gaskiya yana da sakamako na lada, shine nasib. Kun gani ko? Sannan nan da ya abin nan yana da kiflin, yana da zunubi. Don haka ba laifi ba ne, don shi ne suka faɗa suka ce sai dai gaskiya marowaci ne. Kun gani? To da ya faɗa sai ko annabi ya ce ko wani ko ciruta wani irin ciwo ko ya kai ciwon ruwa. Ai ruwa ba ƙaramin ciwo ba ne. Don haka ashe idan shugaba yana da wasu ɗabi'u waɗanda ba na shugabanci ba, ya kamata a canza shi. Na aka ce nan da suka abin nan nashi yana yiwuwa shugaba na za'im, akwai za'im. Za'im ba zama aka yi aka saka shi a matsayin shugaba ba, amma yanayi da circumstances su suka yi warranting na cewa wani shugaba ne. Wai da yana ɗauka nauyi na al'umma, wada ko kowa ya sudu da cewa shine the most powerful. Kun ga a nan aiki, kamar da na gani ɗan experience da na gani a Abuja, ana ba sama da abubuwa na tafiya daidai, ana ba seniority na office muhimmanci. Kun gane ko jama'a ko? Seniority na office, ko da ba office ɗinku ɗaya ba, a unguwa, kun gane ko, za ka ga wanda most senior a abin nan a level, za ka gani an bashi abin nan, ko shine minista ko me, za ka ga an bashi wannan damar. To shi ake ce ma za'im, ba zama aka yi aka saka ka ba. To ko za'im ne ko kuma wanda aka saka, to kaga ashe ana canza idan yana da wata ɗabi'a wadda bata dace ba. Sai annabi ya ce ha shugaban ku je Amr ibn Jamuh. Waye Amr ibn Jamuh ɗin nan? Aka ce shi wannan Amr ibn Jamuh ya halarci Bai'atul Aqaba, ya halarci Badar, yaƙin Badar, a ƙarshe kuma ya halarci yaƙin Uhud kuma ya shahada a can. A lokacin da saboda yawan waɗanda aka kashe, ana tattara mutane a kabari guda, to shi an rufe an yi mashi kabari tare da surukin shi Abdullahi ibn Amr ibn al-Haram. Kun gane ko? Annabi sallallahu alaihi wasallam ta rana yana ba su labari ya ce ya gani shi aljanna yana tattakawa da ƴan ɗingishin da yake yi, yana ganin shi aljanna yana tattakawa. Kun gane ko? Wannan annabi dan ya ba su garanti cewa lalle dan aljanna ne. Wani zai ce to ai ɗan mutum ya shiga duka za a gyara shi yadda yake. Yes, haka ne, amma annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya musu domin su ƙara tabbata shi ɗin dai ne ya gani. Kun gane ko? Ehen. Kuma yana cikin waɗanda annabi yake cewa a cikin mutane akwai wanda lau aqsama ala Allah la abara.
Wallahi da ya rantse da Allah ya ce Allah zai yi kaza, lalle Allah zai yi kaza. Yana cikin auliya Allah wanda Allah yake jin kunyar su. Kun gane ko? Kuma kamar da Ibn Ishaq ya kawo a cikin littafin shi Al-Maghazi, littafi ne na tarihi, yake kawo, yake cewa ɗaya daga cikin manya-manyan mutanen shi ne. Kun gane ko? To sai dai wannan kissa ɗin ta zo kuma ga wata ruwaya kamar da Ibn Hajar ya kawo da Ibn Abdul Barr Al-Maliki, muhaddis al-Malikiya, da Abdul Razzaq a cikin musannaf nashi, sun kawo cewa nan a ruwayar su shine Bishr bin al-Bagha bin Ma'rur maimakon Amr al-Jamuh. Annabi sai ya canza musu da Amr al-Jamuh. Don haka shi Ibn Abdul Barr yake cewa ana iya, shi ya fi ɗaukar ruwaya wadda ta ce Bishir ne bin al-Bagha. Wannan ne Bishir bin al-Bagha shine wannan da ya ci naman nan da Bayahudiya ta kawo tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi kan nan take yanke ya mutu. Shi bin al-Bagha. Kun gane ko jama'a ko? Ehen. To yana shine ya ce da za a jam'i na wannan kissa ɗin guda biyu, shine Bishir shine na farkon shugaban da Annabi ya samu su wannan Bani Salama. Bayan ya ci wannan guba ya mutu, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya canza musu da Amr ibn al-Jamuh. Dan shi Amr ibn al-Jamuh bai mutu ba sai, sorry, Amr ibn al-Jamuh ya fara sa musu, dan shi kun ga lokacin Uhud ya mutu, ko ba haka ba? Shi kuma wancan daga baya. To don haka duka kissoshi biyu ne wanda ana iya haɗa su, babu contradiction tsakanin su. Kun gane? To wannan dai a taƙaice game da wannan hadisi, kun ga ruwa ta yi disqualifying ɗin shi ma daga shugabanci. Kun gane ko? Kuma duk da cewa shi wannan Jadd ibn Qais kawu ne, kawu ake cewa ko ƙanin uwa ko wan uwa na Jabir. Sai dai wasu malamai na hadisi kamar Ibn Abdul Barr ya ce a lokacin yana cikin waɗanda ake ɗan tunanin kamar yana cikin wanda ake zargi da munafuci. Kun gane ko? Shi wannan Jadd ibn Qais. Amma cikin ikon Allah, bayan rasuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma musuluncin shi ya ƙarfafa, ya yi ƙarfi. Kun gane ko? To kai kan wannan sai ke nuna muna wancan hadisin da cewa da'if ne, na cewa siffa biyu ba su haɗuwa ga mumini, ruwa da mugun hali. Ko dai zama mutum yana da mugun hali, kaga wannan ana zargi ne da munafici, sannan kuma a ce ga ruwa, ba su tabbata ga mumini, sai dai guda. Kun gane ko? Da hadisi da'if ne, amma dai wannan yana iya nuna muna wannan kenan. To kai kan dai game da wannan hadisi na Amr ibn, me yake da suna, wannan hadisi na farko. Akwai wani daga cikin magabata aka ya kasance baya da tufafi saboda tsananin talauci. Sai aka ce ya je wajen Muhammad ibn Yahaya, shi mai kuɗi ne, to amma mugun marowaci ne. Aka ce dai an taimaka mashi, sai ce ina, ai shi Muhammad ibn Yahaya ɗin da kuke gani, wallahi ko da a ce yana da ɗaki cike da allura, ko ga dai allura, kun ga ko allura ba ta cikin ba komi ba ce, kowa na abin ga abu ne waɗanda abin nan a community ake aron su, an san gidan wani akwai kwasa, an san gidan wani abin nan, shine wa yamna unal ma'un. Yace ai wannan saboda tsananin ruwa shi, ku tsaya in ba ku labari. Kuma gabata akwai exaggeration. Yace a kaddara yana da ɗaki cike da allura, Annabi Yaqubu ya zo tare da annabawa, kun gane ko? Sun ka neman mashi alfarma wajen Muhammad ibn Yahaya na cewa shi ara mashi allura, kun gane ko? Sannan tare da mala'iku, su ne garanto, su ne dumana. Mala'iku suka yi garanti cewa lalle za a mai da alluran nan, kun gane ko? Saboda Annabi Yakubu ya ɗunke riga Annabi Yusuf da Zulaiha ta yagi, ka gane ko? Shi wallahi bai ba Annabi Yakubu.
Eh, ba zai bashi aro ba. Eh, in wannan wata akwai ko ko shi akwai exaggeration. Ku duba fa, wai Annabi Yaqub fa ya zo ya ari allura ya ɗinke rigar Yusufu da Zulaiha ta yage mashi qudda ha min duburin. Kun gane ko? Yace wallahi bai bashi. Yace to balle ni waye? Kun gane ko? To shi ka yana son da ya nuna tsananin ruwar shi. Allah ya sa mu dace. Ta mu je hadisi na gaba. Mala ya ce haddathana Muhammad ibn Salam qala haddathana Hushaym an Abdullah. Kun ga akwai Hisham. Hisham kai ne Hisham ko? Eh? Eh, okay, yayanka ne abin nan. To akwai Hushaym, tasgiri ne na Hisham. Kun ga akwai Hisham, akwai Hushaym. Kamar ka ce akwai kitab Kutayyib, ke ɗan ƙaramin abin nan. An ce wannan wajen abin ga Fulani sun fi mu hikima wajen tasgiri nan, suna da wajen mataki ya kai 5 ko? Haka ne Bilal, na tasgiri cewa ɗan kaza, ɗan ƙarami, ɗan kwa gane ko? Eh, haka. To, an Abdul Malik ibn Umair qala haddathana Warrad katib al-Mughira qala kataba Muawiyah ila al-Mughira bin Shu'ba an uktub ilayya bi shay'in nawrin an uktub ilayya bi shay'in sami'tahu min Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fakataba ilayhi al-Mughira anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kana yanha an qila wa qal wa ida'ati al-mal wa kasrati as-su'al wa an man'i wa hat wa uquq al-ummahat wa an wa'ad al-banat. Wannan hadisi wanda hadisi ne mai lamba 297, hadisi ne ingantacce, shi ma Imam al-Bukhari ya kawo shi a cikin littafin shi, hadisi mai lamba 1407. Wannan hadisi kaga kenan hadisi ne ingantacce, tunda Imam al-Bukhari shi ma ya kawo shi cikin Sahih al-Bukhari, wanda a sharaɗin shi shine ya kasance hadisi abin nan ingantacce. Can bayan mun wuce shi hadisi na lamba 16 in ba ku manta ba, hadisi mai lamba 16 shi ma malam ya kawo wannan hadisi. To wannan hadisi Imam al-Bukhari yake cewa Muhammad ibn Salam ya ba mu labari. Muhammad ibn Salam ya ba mu labari. Shi Muhammad ibn Salam ya ce Hushaym ya ba mu labari daga Abdul Malik ibn Umair. Shi kuma yake cewa Warradu mai rubuta ma Al-Mughira bin Shu'ba shine mai mashi rubutu. Sai malamai suna da wanda suke wa imla'i yana musu rubutu ko? Yake cewa Muawiya bin Abi Sufyan ya rubuta ma Mughira bin Shu'ba. Kuna ji ko? Babban malami ne ya ce don Allah ka rubuta min wani abu da ka ji daga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Ina su suka lizinci annabi kuma suna rubutawa. Ina ji ko? Kun ga su shugabanni ne, don haka ya rubuta mashi wani abu. To kuma su sahabbai waton suna kula da abin da ya fi alaƙa da mutum da abin da ya fi wa mutum muhimmanci. Kun gane ko? Abin da ya fi wa mutum muhimmanci, don haka sai su ba shi daidai buƙatar shi. Kamar da Annabi sallallahu alaihi wasallam idan mutum ya zo ya tambaye shi ayyul a'mali afdal, wani irin aiki ya fi? Kun gani hadisai sun zo daban-daban. To Annabi yana yi ne daidai da kai abin da kake buƙata, ce ma kaza, kila ba wani bai sadaka, kila wani bai kaza. Kun gane ko? To da shi Muawiya ya aika ma Mugira bin Shu'ba yana tambayar shi abin da ya ji wajen ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Sai shi wannan Mugira, kun ga shi ne mahallin shahidin da shi ke rubutu. Kun gane shi ne ke me? Na ne ake? A ga wuri ne. Shi ke rubutu. Sai shi wannan Mugira bin Shu'ba ya rubuta yace inna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, annabi sallallahu alaihi wasallam kana ya kasance yanha an qila wa qal, akan tace nice. Kun gane ko? Eh, tace ku ce daban, tace nice daban. Malam Hassan, me ake ce tace nice?
Wannan ne ko kaza kila wa kala.
A tacce dai nace a'a. Ai kai ƙila wa ƙala ɗinka ka ɗauke ta ta Hausa. Ita ta Hausa shine ƙila wa ƙala. Ƙila ɗai da Larabci kawai ƙila an ce. Amma ƙila probability ne a Hausa. Kun gane? Ba su da alaƙa da na Hausa daban na abi gari. Na Larabci is positive, amma na Hausa ƙila, wataƙila. Kun gane ko? Yana yiwa. Amma ga Hausa direct opposite ne. Kun gane ko? To, tacce ni ce ɗin, tacce ni ce, yana ɗaukar cece ku can ko? Kun gane ko? Wannan ya faɗa, wannan ya faɗa. Kun gane? To, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi hani ga wannan. Wa ida'atul mal, da tozarta dukiya. Kuna ji? Tozarta dukiya. Aka ce tozarta dukiya ɗin nan yana zuwa ta huskoki da dama. Yana iya ɗaukar saka dukiya wajen saɓa ma Allah. Yana iya ɗauka almubazzaranci. Kun gane ko? Yana iya ɗaukar ka ba mutum dukiya wanda bai san darajarta ba. In ya je ya walakanta ta, kamar irin masu dukiya wanda suke ba yaran su kuɗi su je su yi ta masha'a da ita. To ko shi wannan tozarta dukiya ne. Mun gane ko? Haka mutum ya yi ta yin abubuwa extravagant. Kun gane ko jama'a ko? Abubuwan da is beyond abubuwan da ake buƙata, duka tozarta dukiya ne. Haka walakantar da abinci. Kun gane jama'a ko? To dukkan su huskoki ne daban-daban na tozarta dukiya. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi hani game da mi? Da tozarta dukiya. Wa kasaratu su'al, da yawan tambaya. Ba a son mutum ya yawaita tambaya. La tasalu an ashiya in tubda lakum tasu'ukum wa in tasalu anha hina yunazzalu alkitab tubda lakum afa Allahu amma salaf. Don haka duk tambayar da ba ta da amfani ba a son mutum ya yawaita. Kun gane? Amma tambaya generally ba hana ta ba. Annabi ma ya yabi masu tambaya abin da ba sani ba. Annabi ya ce rahimallahu abin nan nisa al-ansar. Allah ya ji kan matan lansarawa. Kunya ba ta hana su su tambayi wani abu game da addinin su. Kunya ba ta hana su su tambayi al'amarin addinin su. Don haka ashe duk abin da baka sani ya kamata ka tambaya, amma abin da bai da amfani kada ka yawaita shi. Wa an man iwahat, da mutum shi ya hana amma yana son a bashi. Shi bai badawa amma ko da yaushe ƙoƙarin yake yi, ga kwaɗe ga ruwa. To kun ga wannan ɗabi'a ce mai muni. To in kuka duba nan shine mahallin shahid nan. Kun gane ko? Kwaɗe ga muni. Akwai wanda ashuh shi rowa yake da ita, amma bai son abinka. Bai baka amma bai son naka. To shi wannan man wahat garo ga kwaɗe ga ruwa. To kaga muni ne. Ko ba haka ba? Wa uquqil ummahati, da saba ma iyaye, musamman iyaye mata, suna al ummahat. Ba ƙaramin bala'i ba ne. Yana cikin abubuwan da Allah yake gaggauta azaba ce tun a nan duniya. Muna ji ko? Tun a nan me duniya. Wa an wa'adil banati, da binne 'ya'ya mata tun suna da rai. Wa idhal mau'udati su'ilat. Wadda aka binne da ranta ranar alƙiyama Allah zai tambaye ta bi ayi zambin qutilat. Saboda me ke musu? Shi mahaifinki me ke mashi binne? Wannan ita ce ɗabi'a ta mutanen jahiliya, idan suka haifi ya mace, wai suna ganin darajantawa ne gare ta, kada ta ja musu aibi saboda talaucin da suke ciki, kada su kasa ɗauka ɗawainiyarta ta je ta yi lalaci, abin ya zamo abin muni, abin faɗi a gare su, sai su rufe ta. Shine nan malam mai sharhin wannan littafi a Fadlullahi Samad, mutumin abin nan ba Indiya ne, yake cewa ai yanzu wa'adul banat, binne 'ya'ya na zamani ya mafi lokacin jahiliya. Yace a lokacin jahiliya mata ɗaya ne suke binnewa suke kashewa, amma a yanzu zamani na yanzu matan da maza da sunan abin nan birth control. Yace yanzu, ya ce sannan wannan ɗabi'a ɗin ta binne 'ya'ya mata, ya ce ba Laraba ɗaya suke da ita ba, su ma Indiya suna da ita tun a can lokacin da.
Ya ce kuma a yanzu sai mutum ya zo ya hana abin ya ce ga ɗiya biyu ko uku sun ishe shi, wai da sunan wa abin nan, me yake da suna, wa ƙasa hidima. Su sun ɗauke shi ma wa ƙasa hidima, ka taimaka ma ƙasa kada ka haihu da yawa. Sai gashi yanzu Indiyawa ɗin cikin abin da ba sani ba cewa human resources shi ma dukiya ce, saboda yanzu ai ina gan kamar sun ma fi China ko? Sun wuce China yanzu ko? Ko ba su wuce ba ko? Eh, amma yanzu kamar su ne fa, duba mu da ka gani. Lalle Indiyawa, Indiya yanzu ne, saboda China sun ja baya da nisa. Eh, da ne yanzu ne suke son su dawo, amma India yanzu sun wuce China saboda su sun tsaya baya. To su ma Indiyawan kaga su yanzu wanda ya zo ya yi birth control ɗin nan ya ɗaya ko biyu ya yi khidmatul watan, kamar ya yi service. Kun gane ko? San resources ne ba. Kun gani? Wani malami yake faɗa cewa inda yawa shine talauci, da waɗannan ƙasashen waɗanda suke tasowa yanzu a economy China ita ce ta biyu. Ga haƙiƙani ma ana magana keke da keke ba propaganda ba, China ita ce ta farko. Ko ba haka ba? Kawai dai siyasa ce ta duniya ta America da ta fi kowa abin nan. To sun fi kowa yawa. India ga su na yanzu taso babu abin da ake wanda ba su, suna mota, suna duk wani ƙere-ƙere, gehen kwamfuta, har masu ita ɗin sun wuce su, don su suna da naci, suna da dedication. Don haka yawa ba shine talauci ba, bal yawa ni'ima ce. Don me ƙasar Najeriya ta zamo komi ka kawo kasuwa ce? Muna magana da wani, mun samu dama a wata ƙasa mu je mu yi wani business. Muna linki da shugaban ƙasa na wannan ƙasar. Ya ce malam, shi ya yi mashi analysis. Nan dai ƙasar nan da haka gani abin nan, nan kasuwar take. Eh, su wancan da duka 'yan ƙasar za su yi subscribing da abin nan, ba su wuce state guda na wannan ƙasar ba. Ka gani? Yawa. Da duk sun ba da dama da abin nan, don haka lokacin da za ka je can ka ta wahala, nan in 'yan region guda aka baka, state uku aka baka, yafi na waccan ƙasa gaba ɗaya. Don haka nan kasuwar take. In yanzu fiye wata ka zo abin nan za ka saya, in dai kana kasuwa nan da nan wuf, in Allah ya sa maka albarka. Jiya nake sauraren Mai Sahat a gidajen TV daban-daban sun yi hira da shi. Akwai wisdom ƙwarai ga al'amarin shi. In ka saurari wannan hirar, na saurare su duka full. Babban abin da ya tsare mai shi abin nan, Allah ya sa mishi albarka, babu kamar kiyaye gaskiya da ba da zakka. Wannan deducting ɗina ne, ba shi ya faɗa ba. Kiyaye gaskiya, ba da zakka, kiyaye sallah, duk komai aka abin da zai kiyaye lokacin sallah. Yana ba da zakka. Mun gane ko jama'a ko? Sannan gwargwado yana kwatanta da haƙƙi na ma'aikatan shi, yana kyautata musu. Jama'a. To, cikin abubuwan da ka faɗi shi wani ke cewa je wata, yana tunanin yanzu ya je wata ƙasa ya ce a'a. Na farko dai na gaji, don ya kama. Sannan na biyu, ni ban ko iya meeting ɗin turnover. Eh, don wani cikin tambaya ta mai, don me baka yin advertisement? Ya ce to, ai kwastomomin sun yi yawa, ba mu iya meeting ɗinsu ma. Don me za mu je mu yi talla? Duk inda ya ce abin nan. To kaga wannan dai mahallin shahid. Mahallin shahid shine cewa Mal Nasir, nawa ne India?
Yeah, 1.4, 1.42, 1.46.
Suwa?
India kenan.
1.6 billion.
1.4, 1.46.
Ehen, 146.
1.6.
Okay.
China.
Okay, kaga India ta wuce. Lalle ta ɗara. Ai ta ci gaban su abin nan. Da ne abin nan shekara 5 baya. Yes, amma India ta shige gaba ne. Eh. Ah, wata rana ana abin nan, Wani taro a Saudiya na minority ɗin ƙasashe na duniya. Kun gane ko? Wanda musulmi minority. Da aka zo, su minority ɗinsu ma sun fi 'yan Saudiya yawa. Kun gane ko jawabu? Minority ɗinsu. To, ka gani? To don haka yanzu ka duba su 'yan Saudiya suna abin nan tun can ana magana 46 million. To su sun kai miliyan 100. To don haka minority a China, majority a Saudiya. Kan gane ko? Su da ke taron abin nan. Don haka abin kowane is me ake cewa, depending on yadda aka abin nan. Kun gane, is relative. Kun gane ko? To almuhim shi wannan muna magana na shi mai sahat. To kaga wannan yawa ɗin arziki ne, ba talauci ba ne, sai dai in ba a sani da za a regulate ɗin shi ba. Ko nan baya baya iyaye wanda Allah ya ba zuri'a za ka gani maganar talauci sai dai in shi ne bai tashi ba abin. Ya samu wanda za su je su yi mashi noma, waɗanda za su kiyaye ma abin nan. Ko yanzu ‘'ya'yanka inda Allah ya baka ƙoƙarin yadda zaka wannan ka sashi wannan, wannan ka sashi wannan, in wani bai albarka ba wani zai albarka. Wani babban mutum wanda yana cikin elder statesman ɗinmu yanzu ya rasu. Wani yake tambaye shi yake cewa da Allah yana son shi mashi nasiha. A san yana cikin hikima in ka haɗu da abin nan manya ka nemi wasu wisdom. Yace to zan gaya maka abu biyu wanda insha Allah idan ka kiyaye su ba za ka yi da na sani ba. Na farko, kiyaye doka. In aka ce wannan doka ce, ba ya costing ɗinka komi, bi doka, ba za ka samu matsala ba. Wannan doka ce, traffic ne aka ce abin ka kiyaye doka. Haraji ne an ka ce ka biya ka abin kiyaye doka. Mina ne gidanka an ka ce ka kiyaye, kiyaye doka, kai dai ka kiyaye ka abin nan. Ce ba za ka samu matsala ba. Wannan ko mun ga misalai da yawa. Sheikh Muhammad Awal Albani Zaria ina sauraron shi a cikin wasu daga cikin clip ɗin shi cikin abubuwan da suka abin nan nashi na filayen shi. Kun ga can local setup da ba a kula da duk wannan tenement rate a biya ba, shi yana biya. Da rigima ta taso ana son a ƙwace hili, sai gashi duk wayannan abubuwan da ake yana biya, ina za ku abin nashi, yana biya haraji. Kaga kiyaye doka. Na biyu yake gaya mishi cewa kaga iyali da kake gani ni'ima ce. Yake cewa yanzu shi yana da yara. A nan ya ce in yana buƙatar abu waya ɗaya zai buga, ya ce wani ma ba kafin ka buga waya an kawo maka. Yace yana da ɗiya wanda wannan abin nan. Kai wani lokaci ma competition suke yi wajen kyautata maka. Allah ya sa maka albarka gare su. Kun gani? Don haka kaga to show you that cewa zuri'a ni'ima ce. Ko wani daga cikin ko ne abin nan ina yawan ziyarta ce, tsohon gwamna ne. To duk muka zo akwai wasu kayayyaki da muka samu nan wajen shi. Kun gane? Sai wata rana ce mai kana son kaza, ya ce wala duk ba ni ke kawo su ba, su ke kawo su ma suka saba min da kaza. Ko wacce ta zo daga gidan mijinta za ta kawo, ko za ta zo. Kun gane ko? Don haka almuhim albarka. Kun gane ko? Wannan shi kawo, wannan shi kawo, da abin nan zaka samu a abin nan albarka ta shiga cikin abubuwan da kawa annabi Allah ya bi Annabi Ibrahim na cewa inna Ibrahim kana umma, al'umma ce mai zaman kanshi. Kun gani? Annabi Ibrahim na farko dai Allah ya azurta shi da ɗiya maza duk. Kun gani? Sannan ya haifi Ismail da Ishaq. Kowannen su yana da ‘'ya'ya mata, yana da ‘'ya'ya maza. Jikan shi Yaquba, wa min wara'i Ishaq, Yaqub yana da ɗiya har guda 12, dukkan su annabawa ne. Ni ara ahada ashara kaukaban wash-shamsa wal qamara ra'aytuhum li sajidin. Kun ga tare da shi kenan, kaga 12 kenan, dukkan su ya albarka. Don haka albarka ce. Don haka shi wannan malami mai Fadlullahi Sama da yake cewa don haka shi wannan wa'adul banat na zamani ya fi ma na da, dan shi na da mata ne, yanzu kuma matan da maza ne ake kashewa. Kun gani? To don haka a lallai abin nan ya kamata mutum lallai shi duba ɗayan da yake iya tarbiyya, amma kuma kada mutum ya tsaya a wani gefe in sai ka gani abin ya zama upside down. Wanda ya kamata ya zama su yi zuri'a da yawa, suna da mata da yawa, wanda suna da ƙaranci ɗaukar su, su ne ba su yi, su ne za su tsaya da mata ɗaya da ƴan ɗaiɗaikun ƴaƴa. Su kuma wanda ba su iya ɗaukar su, su ne suke ƙoƙarin su yi ta aure suna ta haihuwa, su kuma suna abusing ɗin wannan. Abin da ake kenan fa. Masu kuɗi ba su abin nan. Don haka har yanzu magana shi mai sa an tambaye shi mata nawa ga shi ce mata 14. Ai sorry, mata huɗu. Mata huɗu da ƴaƴa 19. Cikinsu akwai likitoci, akwai pharmacist. Yace bai taɓa karatu ba, a taɓa sa shi makaranta, bai yi karatu na addini ba, bai yi karatu na boko ba. Da girman shi ya tafi ya nemi ilimi. Amma bai taɓa karatu, kakar shi bata sa shi karatu ba. Amma ha, dan za ka san duk wanda bai karatu za ka ga ya zage dan ya san muhimmancin karatu. Ya zage yaran shi, ya ce kuma makaranta mai tsada yake kai su yi karatu. Kuma ni na tabbatar da haka, na san wasu daga cikin 'ya'yan shi wanda sun yi karatu, tsadadden karatu. Su ne manajojin wuraren shi. Ka gani? To don haka ashe kenan mu ɗauki yawa arziki ne. In kana da dama na ka hayayyafa, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ku yi aure ku ya hayayyafa, ina alfahari da ku. Nan masu me? Masu arziki. In baka da arziki kan la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha, ba ma wai ka hayayyafa ba, auren ma ba a yadda kai ba. Man istata'a minkum alba'a falyatazawwaj. Kaga kenan wanda bai da bai ma kamata ya aure balle ma har shi zo shi ita sanadiyar kawo wasu wanda bai ɗauka nauyi ba. Amma lalle wanda yake da abin da ya kamata a yi aure a yayyafa, samu ‘'ya'ya masu albarka. Wani ake gaya mana cewa irin wannan masu local masu kuɗi ɗin nan ne ba su taimaka ma kowa. Ko zakka dai Allah ya sani. Sai wani malami yake cewa to amma ko babu abin nan alhamdulillah dai zuri'a ce gaba ɗai za ka ga ‘ya'yan shi yana da ɗiya sun kai 60 da ke na raina aure saki. Amma fa duk ɗiyan shi za ka gani suna ta'addud, babu wanda yake da mata ɗaya biyu. Yace to kaga ko na an rage ma al'umma an riba tunda yanzu iya 60 ɗin nan Allah ko average kan ba da biyu biyu balle huɗu suke yi. Ka gane biyu huɗu uku huɗu uku, to ka ɗauka 60. To wala welcome. Ka gane ko ka ɗauka uku sau 60. To ko da yake akwai mata, mun gane ko? To yanzu ka ɗauka half half 30 cikin abin nan, kowane ya ɗauke mace uku. Balle ni na ga wani yaro nan na ja abin nan cikin 'ya'yan shi a jahi ne ko me wuye, bai wuce shekara 30, wuce shi mata huɗu gare shi. Wasu na da kuɗi, don ko da suka mutu a wannan jiha ba wanda ya kai kuɗi, 'yan kasuwa dai ba wanda ya kai kuɗin ubansu. To kaga dai alal aƙalla suna mi sun taimaki al'umma. Yanzu wa'annan duk matan guda uku suka abin wajen mace ina ganin ta kai 90 ko? Eh, uku sau abin 90. Eh, to ai an rage abin. Eh? Eh, shi yasa ba su auren. To kaga yanzu ya ɗauke 90, sannan cikin 90 nan, sannan kowane gidan shi insha Allah akwai wanda yake da mata abin nan, insha Allah akwai yaro 15. Kamar kace local government ce, ko ba haka ba, local government ce mai zaman kanta. Don haka jama'a wannan kenan game da abin nan na ko akwai hadisi na gaba? Okay to. حدثنا هشام Haddathna Hisham ibn Abdul Malik. Muna da Hisham bin Ahmad. Kun gane ko bin Isa? Kun gane eh? Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. قال سمعت ابن عيينة قال سمعت ابن المنكدر سمعت جابرا ما سئل النبي صلى الله عليه وسلم عن شيء قط فقال لا. Wannan hadisi kamar in ba ku manta ba ya wuce, mun karanta shi can baya, hadisi mai lamba ta 279, bai ma ba mu daɗe da wuce shi ba. Kun gane ko? Akan baiwa na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan hadisi hadisi ne ingantacce wanda Imam Bukhari ya kawo ne, yake cewa Hisham ibn Abdul Malik ya ba mu labari, shi kuma ya ji Ibn Uyayna. Kun gane ku? Sufyan ibn Uyayna kenan. Kun gane, ɗaya daga cikin manya-manyan malaman hadisi. Aha. Yake cewa na ji Ibn al-Munkadir yana cewa ya ji Jabir ɗan Abdullah yana cewa ba a taɓa tambaya Annabi sallallahu alaihi wasallam a wani abu ba da ɗai. Ya ce a'a. Ya ce me? Ya ce a'a. Annabi sallallahu alaihi wasallam idan aka tambaye shi to lalle Annabi sallallahu alaihi wasallam zai iya, zai ba da matuƙat yana da. In bai da, kun ga la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Liyunfiq zu sa'atin min sa'ati wa man qadira alaihi rizquhu falyunfiq mimma ataahu Allah. Kun gani ko? La yukallifu Allahu nafsan illa ma ataha. Sai ja Allahu ba'da usrin yusra. To don haka in kana da, amma in baka da, to kada ka tilasta ma kanka. Har yanzu coming back to an reference to hirar mai sa dan jarida ke tambayar shi, yallaɓai, me yasa muka ganin waya kowa kana ɗauka? Dan ya kawo akwai yana da wasu abubuwa wato waɗanda dubaru da salo da hikima da Allah ya bashi wadda ya bambanta shi da yawan cikin mutane. Wannan yana ciki. Yace wanda ma ba su kai ku ba su iya ɗaukar waya da ya ce to shi yana ganin abin da ya haifar da wannan. Yace na farko dai a yanzu na baka dama ko gobe wani tambaye ka, ka bashi number ka, ka bashi. Shi ma in wani tambaye shi ka bashi. Yace me sirrin? Yace sirri ko shine ina da tsari. Na farko duk abin da ban iyawa ban ɗaukar maka yana nauyi. In mutum ya zo yana neman taimako, zai ƙoƙarin in taimake shi, amma kuɗi ba zan bashi ba. Aiki kana son aiki zo gashi, ina da aiki daban-daban zan baka. In mutum ba lalatacce ba ne cikin ayyuka ne, ko mai digiri ne akwai aikin da zan iya bashi. Kun gane ko? Sannan in ban iyawa, ban ɗaukan ma kaina nauyi tun abin nan, to don haka nan na abin nan. Don haka abin da nake iyawa shi nake iyawa. To ka gani wannan shi yake nuna maka abin da Larabawa ke cewa wa fi saraha raha. As-sarahatu raha. Wato in ka gaya ma mutum frankly wa tare da abin gaba irin yadda mafi yawan 'yan siyasa mu suke yi, ba su yi amma su yi ta kwana abin nan, su wahal da kansu, su wahal da kai, su ɓata maka lokaci, su ɓata mutane lokaci, su yi ta ɓoye-ɓoye. Shine ba su fitowa fili su faɗi tsakanin da Allah. Duk da cewa mutane ba su son gaskiya, amma in mutum ka gaya maka ka huta, can ya je ya ta abin nan nashi. Kun gane ya rage nashi, ya zage ka ko kai ya zage ka, ruwan shi. Mun gane ko? Allah ya sa mu dace. Muna ƙara hadisi ɗaya, Malam Nasir? Eh, babi na ma hadisi ɗaya ne ko? Eh? Eh, to muna ƙara? To. To. Bismillah jama'a, mu ƙara hadisin nan. Babul mali salih lil mar'i salih. حدثنا عبد الله بن يزيد قال حدثنا موسى بن علي قال سمعت أبي يقول سمعت عمرو بن العاص قال بعث إلي النبي صلى الله عليه وسلم فأمرني أن آخذ علي ثيابي وسلاحي ثم آتيه، ففعلت، فأتيته وهو يتوضأ فصعد إلي البصر ثم طأطأ ثم قال: يا عمرو، إني أريد أن أبعثك على جيش فيغنمك الله وأرغب لك رغبة من المال صالحة. قلت: إني لم أسلم رغبة في المال، إنما أسلمت رغبة في الإسلام، أكون مع رسول الله صلى الله عليه وسلم. فقال: يا عمرو، نعم المال الصالح للمرء الصالح. الله أكبر. Wannan hadisi wanda malam ya buɗe wannan babi gare shi, wanda babin ya kira shi da babi ta na dukiya abin nan ta ƙwarai ga mutumin ƙwarai. Dukiyar ƙwarai ga mutumin ƙwarai. Wannan hadisi Imam Ahmad ya kawo shi a cikin abin nan na littafin shi Musnad Imam Ahmad, kuma hadisi ne jama'a, hadisi ne ingantacce wanda Ibn Hibban shi ma ya kawo shi a cikin sahih nashi wanda aka fi sani da Sahihu Ibn Hibban. Ibn Hibban. Abu Uwana shi ma ya kawo shi a cikin Kitabuz Zakat nashi a littafin shi. Imam al-Hakim ya kawo shi a cikin Mustadrak nashi. An gane ko? Kai ka hadisi ne kamar da muka ambata ingantacce. Don haka abin da ya rage shine aiki da wannan hadisi. Imam al-Bukhari yake cewa Abdullahi ibn Yazid ya ba mu labari. Abdullahi ibn Yazid yake cewa Musa bin Ali ya ba mu labari. Muna ji ko jama'a ko? Shi kuma Musa bin Ali yake cewa na ji babana yana faɗa, kun ga Ali kenan ko? Naji Amr ibn al-As, ɗaya daga cikin manya-manyan sahabban ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, yana faɗa. Kun gane ko? Ehen. An ce shi wannan Amr ibn al-As yana cikin manya-manyan mutane, kuma Allah ya bashi hikima da fasaha ta magana. In zai yi magana zaka ji magana ce kamar an ƙirga ta, kamar an tsara ta. Sannan baya magana ya dawo yana yayi magana da za ta fita ya dawo yana ruha-ruha. Kowace magana da ta fita za ta fita ga hikima, sannan kuma ga shi hikima dai ta lafazi, a lafazi zaka ji ta akwai hikima. Akwai wanda ya buɗe baki zaka ji akwai hikima cikin maganar shi. Ga daɗin magana, sannan kuma magana ta babu da na sani. Lalle an shaide shi da wannan. Kun gane ko? Yana da kalmomi masu kyau, sannan in yi abin nan za ka ga cewa lalle akwai hikima cikin maganar shi. Za ka cikin ko cikin manyan ma akwai, yanzu kamar irin wannan me yake da suna Shekarau, ko yana cikin wanda ake yaba wajen iya magana. Kun gane ko? Yana auna maganar shi ƙwarai kafin shi faɗa, kuma in ta fita da Hausa ne da Turanci ne duka zaka ji magana tana da ma'ana ƙwaran gaske. Wannan kenan. To shi wannan daga Amr ibn al-As yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aiko mai ɗan saƙo. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya umurce shi ya ce ka zo ka ɗauko kayanka, ka ɗauko makaminka, saboda yana cikin mujahidai jarumai shi Amr ibn al-As. Ya ce ka zo da kayanka, waton kaga da an ce ya zo da abin ya san yayi shiri. Kun gane ko? Ya ce in ka yi wannan shirin ka zo min. Ya ce ko sai ni haɗa kayana da makami na sai ni zo ma Annabi. Ni samu akwai ni zo sai ni samu Annabi yana zaune yana alwala. Sai Annabi ya ɗaga kan shi haka ya dube ni. Sai ya saukar da kai ni. Sai ya ce ya Amr, ya ce ina son in aika ka ga wata runduna, Allah zai baka ganima. Ya ce sannan kuma ina kwaɗaitar da kai da dukiya ta ƙwarai, kun gane ko, ta halat, wato wannan dukiyar da zaka samu. Kaga kafin shi ta Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin mu'jiza da Allah ya bashi ya gaya mashi cewa wannan yaƙin da zai iza Amr ibn al-As za a samu nasara. Kuma ya samu nasara, duk ganimar da aka yi ganima ce halattacciya saboda Allah ya halatta cin ganima. Kun gani ko? Cikin abubuwan da Allah ya keɓance al'umma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shine ganima ta zama halal gare mu. Wanda al'ummomin da suka gabata ganima ba halacce gare su ba. Sai Amr al-As ya ce ya Rasulullah, ni fa dukiyar nan ba ita nake so ba.
Abinda ya sa ni shiga musulunci, kamar da ka sani cewa saboda kwaɗayi da musuluncin nan kuma da soyayya cewa Allah Maɗaukakin sarki ya tada ni tare da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, cewa annabi. Kun gani? Sai annabi ya ce, eh, haka ne ya Amr. Madalla da dukiyar ƙwarai ga mutumin ƙwarai. Ko ba haka ba? Ai ita dukiya, ko da kana da kyakkyawan niyya ga abin nan, ai ta wannan riba kafa ce. Kuma ana son lada da la'ada. Ba a hana dan ka abin nan ba ka shigo ka ce kai baka damu da dukiya ba. A'a, dukiya ita ma ƙarfi ce. Ita ma ni'ima ce. Don haka ga kaga ai nurin ala nur ne. Al-mu'min al-qawi khairun min mu'min ad-da'if wa fi kullin khairan wa fi kullin khair. Don haka babu komi Amr, lalle ka kyautata da niyyarka saboda Allah ka shiga musulunci, ba don wai samun gani ba mu ko wani abu. Haka ne? Ba don shi ba. Allah ya sani ba don shi ba. Amma madalla da dukiyar ƙwarai game ga mutumin ƙwarai. Kaga ashe idan dukiya ta ƙwarai, halattaccen dukiya ta kasance, sannan kuma aka yi sa'a wannan mutumin kirki ne, to sai ya zama Nura ala nur, sai a riƙa ciyar da dukiya ta ƙwarai wurin da ya dace. Inna Allah tayyibu la yaqbalu illa tayyiba. Amma in dukiya ta zama ba ta kirki ba, ba ta ƙwarai ba, ba ga mutumin ƙwarai, kun ga akwai gibi. To ko kuma mutumin ƙwarai amma ba dukiyar ƙwarai ba, ko dukiyar ƙwarai ba mutumin ƙwarai ba. Ka gane? To mafi muni shine me? Ba mutumin ƙwarai ba, ba dukiyar ƙwarai ba. Sannan mafi inganci, mafi soyuwa shine dukiyar ƙwarai ga mutumin ƙwarai. Sai ya zama nuran ala nur. Don haka je ka Amr ibn al-As, ka je ka yi jihadi, za a samu ganima, wannan kai mutumin kirki ne, kuma za a samu dukiya ta kirki halas malas. Gane ko? Don shi ne wannan kaga yana kwaɗaitar da mutum ko da yaushe mutum ya gyara halayen shi. Bayan ya gyara halayen shi kuma ya yi kyauta, ya yi ƙoƙari ya kyautata, ya tsaftace wurin da yake neman halaliyar shi. Fatar Allah ya samu dace. Abin da na faɗa daidai Allah ya ba mu ladar shi. A kuskure Allah ya shafe cikin zukata ya gafarta mana. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.